So abin da ake so shine a samu jituwa tsakanin jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki, yadda duk aka ga alaman nan da ta fara nuna alama, to a ɗauki mataki a lokacin da ya kamata. Shi ko haka ba zai yiwu ba sai an samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro na ɓangarori daban-daban da kuma al'umma, domin al'umma sau da yawa su ne suke ba da irin wannan. Idan sun ga wani al'amari da yake bankwarakwai zai iya kawo tsaro matsala, za su sanar da mahukunta. So ana so al'umma ya kasance sun yi wannan yunƙuri, kada su rinƙa shiru da bakinsu. Sannan kuma ana so mahukunta su rinƙa ɗaukan mataki, sannan ya kasance cewa wanda suka ba da bayanan nan rayuwarsu bata shiga hatsari ba bayan sun ba da wannan bayanai. So in ana yin haka, zai kasance cewa an murƙushe duk wani yunƙuri na kawo tarzoma a cikin al'umma, al'umma za a samu zaman lafiya a cikin al'umma.
Kun yi tsinkaye akan tsarin albashi na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda. Me kuna ganin cewa yana da matsala ne wajen harkar tsaro?
To wannan an yi tambihi ne akan yadda in ka haɗa albashi da allowances da ake ba wa jami'an tsaro a Najeriya, wanda zai sa musu karsashi da kishin ƙasa su yi aikin gaskiya, ba wani abu ne da zai ƙarfafa gwiwa ba. To sai aka ba da shawara mahukunta su ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro ta hanyar ba su duk abin da suke buƙata na dangane da kayan aiki, albashi, allowances da kuma kulawa ma da bayansu bayan sun mutu. Wannan shine zai ba da ƙarfin gwiwa jami'an tsaro ya kasance akwai sadaukarwa, ya kasance suna yin aikinsu yadda ya kamata. Madalla.